Shi kuma wajen Qur'ani sai aka ce a idan matarka na jinin al'ada, in dai ta sa pampers, ba pampers ba, pampers na yara ne. Always, in ta sa Always ko ta sa pad, shine sunan nata pad, domin Always sunan wani kamfani ne. Ka gane ai? Yawa, in ta sa pad, wannan dan makarin, in ta sa kunzugu a Hausa, in dai ta sa kunzugu to ka rungume ta ku yi komai illal jima'a. Sai dai kada ka shiga ramin, shine kawai, amma ka yi komai. Shi kuma Qur'ani ya ce wala taqrabuna hatta yatuhurna, inji Qur'ani. Shin na Qur'ani zaka ba ko na wajen Qur'ani? Zabi ya rage na. Sannan sai wajen Alqur'ani aka ce ba za ta yi azumi ba, za ta yi sallah ba, amma a ayan Allah babu. Mu a Qur'ani matan mu suna sallah, suna azumi lokacin da suke jinin al'ada. Malam, me yasa? Saboda Qur'ani bai hana ba. Idan har kuskurewa muka, to matan mu su kuskure su yi sallah yafi su kuskure su ki yin sallah. Ko kuskure ne a ce kayi ai yafi a ce ka kuskure ba kai ba. Ka gane ai? Sai aka ce kuma idan azumin ya wuce za su rama azumi amma ban da sallah. Aka samu wani gagarin malami, mashaƙin malami, aka ce mashi aka rama kalla, ko me wata baiwa Allah na tambaya, ko menene dalilin da yasa aka ce mata za su rama azumi wa sallah amma ban da sallah? Ko me hikima? Yace to ta je ta tashi Annabi Muhammadu ta tambaye shi, ni ba ruwana. Wallahi babban malami ne. To me tambaye ta je ta tari, ko je ku tare da Annabi Muhammadu da kabarin su ku tambaye shi me hikima, ni ba ruwana. Kawai shikenan. Akara makalla ba da amsa. Kawai ba ansa da kawai there is no answer, kawai shikenan. Baka da kawai shine mafitan kawai. Amma batun a ce a je a tare Annabi Muhammad a tambaye shi me hikimar da yasa aka ce za a rama azumi banda sallah, ai ba ita bace amsa ai. Ita tambaya take, me dalili, me hikima, me yasa aka ce za a iya rama azumi amma banda sallah? Ai akwai alamar tambaya. Shi ba azumin nan so ɗaya yake zuwa, ita kuma sallan nan kusan guda nawa a rana guda biyar fa ake bari. Malam, ka zauna da mace ba ta azumi, ba ta sallah, ba ta karatun Alkur'ani. Dan Allah, wace ce ita? Azumi ya kama kin yi kwana 7 ba ki azumi, kwana 7 ba ki sallah, kwana 7 ba ki karatun Alkur'ani. Dukkanin wani aiki na ibada da aka kallafa musulmi kwana 7 ba ki yi, har wuce 7, har kwana 10, har 15. La ilaha illallah. To wai ku me fahimtar ku Qur'ani? Ita ce fahimtar mu, Qur'ani bai hana ba, bai hana ba, bai hana ba. Ina ne aka hana wajen Qur'ani? To me ka zarge mu? Mu dama ka san suwaye ai. Kai daga jan an ce masallacin malai, ka san masallaci ne masu Qur'ani. To dan ka ji karatu an ce mata masu al'ada suna azumi, suna sallah, suna karatun Alqur'ani, to me zai tama da hankali? Din dama ka san waɗanda ke masallacin abin da suka yi dai shi abin da ke Qur'ani ne. Ka kuma san abin da ya hana matan nan sallah, ya hana su azumi, ya hana su karatun Alqur'ani ba Qur'anin ba ne. To me abin damuwa? Ka ɓata ranka akan mene? Ai in akwai wanda ya kamata ya ji haushi, mu ya kamata mu ji haushi. Ƴan uwanmu musulmi ba sa azumi, ƴan uwan musulmi ba sa sallah, ƴan uwan musulmi ba sa karatun Alƙur'ani. Mu ya kamata mu ji haushin su, ba ku ya kamata ku ji haushin mu ba.